Kafar Hausa TV.
Ba dan an halicci ɗan adam ya zamo mai gajiyawa ba, da na ci gaba da zagaya da ke a cikin garin nan har gari ya waye.
Ba dan na ɗaukar wa kaina alƙawarin ɓoye fushina ba a duk lokacin da ka ɓata min rai, da na kwashi tsawon wata ɗaya ba tare da na ci abinci ba. Ashe kwana ɗaya kacal ya ishe ka rayuwa da ni? Ba mamaki. Wannan shine irin ma'aunin da ka ɗora soyayyarmu.
Ha ba Bintalo, ai soyayyar mu ba ta da ma'auni.
Ba ta da ma'auni. Ka yi ƙoƙari da ka ɗora kanka a layin maza masu yaudaran 'yan mata. Kuke amfani da waɗannan zafafan zantukan na soyayya, waɗanda yawon zance ya zame musu kamar al'ada. Ka cire tuta wurin zayyana mini abin da ke cikin zuciyarka. Yanzu wannan shine ma'aunin soyayyarmu kenan?
Haba masoyiyata, ai gani na kina nema ki mai da mu baya. Ai duk abin da aka sa masa ma'auni to yana da lokacin karewa. Shi isa na ce miki soyayyar mu ni da ki ba ta da ma'auni.
Ashe ni ke da laifi. Tabbas zan so mu yi soyayya tamkar yadda masu rai suke numfashi, ba tare da fargabar zai ƙare ba. Haka soyayyarmu za ta ɗore ba tare da tunanin za mu rabe ba.
Bintalo, hau mu ci gaba da zagayawa har sai kin ƙirga gidaje da bishiyoyin da suke a nan ƙauyen.
Ko me yasa?
Saboda ki samu adadi mai tarin yawa mana wanda za ki ɗebar wa soyayyar mu.
To ai soyayyar mu ba ta da wani wa'adi.
Ha, wannan satar amsa ne.
To ai amsar mu ce ga baki ɗaya.
Ga wannan.
To ai na Ga kuɗin ne sun fi abin da na tambaya a bani ko?
Eh, ki yi amfani da su. Iya amfani da ke da shi a yanzu. Ragowar kuma sai ki adana mana a inda kike adanawa. Saboda kada abin da ya faru a baya ya sake faruwa.
Malam Kabiru, ni fa ina ga na daina duk wata sana'a ma banda noma. Saboda na kula duk yawancin mutane da suka shiga wasu sana'o'i ba noma ba, gaba ɗaya ba su kai labari ba.
Haba Malam Buba, ya kake magana haka? Kana ji gwamnati ta fito da hanyoyi na bunƙasa sana'o'i ba sai lalle noma ba, wannan noma ma da kake yi ma na duke.
Kai Kabiru, rabu da Buba. Akwai mutane da yawa irinsu da ba sa karɓan abin da zamani ya zo da shi. Rabu da su, rabu da shi.
To ai in dai kuwa sana'o'i ne irin naka su ne na zamani, to kullum ina roƙon Allah ya hane ni da yin su. In dai irin wayannan sana'o'in naka da kake yi su ne na zamani, to Allah ka hana ni yin su har abada.
Kabiru, kaga abin da ka jawo mu. Ya zo yana yi mun magana, yana gaya mun maganganu. Kamar Buba ya zo yana gaya mun maganganu. Wannan irin hanya ce wadda masu hasada suke bi su dinga gaya wa mutane maganganu marasa daɗi. Amma ban da haka, ina sana'ar dillanci ta zama abin tsari?
A ka ji kai. Ai a zamanin da aka yi dillanci mai tsafta. Kana zaune za a je a sayar maka da koma menene, a kawo maka kuɗinka, madarar kuɗin, ka ɗauki la'ada ka bayar. Ma ba yanzu ba da dillanci ta lalace, a je ana sai da kayan mutane ba su sani ba, a cinye kuɗaɗen.
Su waye suke haka? Ba na son reni, ka ji ko?
A ka ji kai.
Kai Buba, ba na son reni. Ta.
Ha, to menene abun tada jijiyan wuya da saurin hasala in dai baka yin hakan? In dai ba aikinka ba ne.
Dole na hasala. Na ga ka raina ni, in akwai kara, ka san na kai sa'an wakilin mai gari. Amma idan so kake nuna maka ta 'yan zamani, kai ne a ƙasa.
Haba Buba, ko ba komai ai ya girme ka, ko dan daji wannan farfar da take fuskar sa ai ya kamata ka saurara masa.
Ah, kaga Kabiru, ba wani zancen girma a lamarin nan. Tsofaffi nawa ne suka zama mutanen banza waɗanda ga su ma wasu suna hannun hukuma, wasu ma suna kurkuku.
Kai ƙaramin mara kunya ne. Ni ba kan wallasa ba ne, na fi ƙarfi hukuma ta riƙe ni. Amma zan gwada maka yadda za ka yi imanin cewa lallai mu ne garin nan.
Kaga, kar ka wahal da kanka wajen gwada mini. Duk garin nan babu wanda bai san abin da kuka aikata ba akan marigayi sarkin noma.
Salamu alaikum, baba, in ji baba da kuɗin cefane.
Tafi ka bani guri, tafi ka bani guri. Ni za a yana hankali, a biyo ni hannun.
Kai, gaskiya Inna Wuro zan daina fita da ke zuwa unguwa. Ke wai baki san kin tsufa ba ne? Sai ki sa kayan kwalliya a gaba ki ta yi sai ka ce wata sabuwar bazawara?
Ke, ba fa na son shaƙiyanci. Wa ake daina zawarci? Kika sani ko mu fita wani ya wub da ni?
Wub da ke? A ina? A haka? A cikin garin nan? Ai ke kamata yayi ki je ki samu buta, ki yi arwala, ki shiga daga ciki ki shimfiɗa darduma, ki ɗauki carbi ki ta ja kina ambatan Allah, sannan sai ki jira lokacin mutuwa idan yayi.
Zan ci mutuncin ki fa. So nawa nake gaya miki ba na son zancen mutuwa. Haba, kin mai da ni kamar wata kishiyarki?
To ai zancen mutuwa ya zama dole, kin ga ki yi haƙuri. Ai ke ɗin ce in kika ɗauki kayan kwalliya kina yi sai ka ce wata budurwa, sai kin kwashi awanni kina yi kuma sai an tashi fita.
Ai ke ce wallahi, kin kashe min jiki da zancen mutuwan nan. Ni da nake son in aure? Haba.
To kin ga ki yi haƙuri, ki yi sauri ki ƙarasa kwalliya dan dai ba zan bari ki fita da fuskan nan a haka ba, powder nan da kika wani zumbuɗa a fuska ai sai yaran unguwa su yi ta gudu. Kamar wata horo. Bari kin ga barin gyara miki Wannan ɗaurin ɗan kwalin naki. Wannan ɗaurin ma ba haka ya kamata ki.
To kin gani, in kika ɗaura min nan da nan bazawarin ya wub da ni.
Ni fa wub ɗin nan ya ishe ni fa.
To.
Ya ishe ni.
Na daina.
Mutumin da bai yi adalci a kan iyalinsa ba, A duniya zai wa?
To wa zai wa? Gaskiya. Nisa nake ta tosarka. Ta tosarka.
A'a. Wato har yanzu yi kuke da ni.
A matsayinka na musulmin kasa musulmi a sallama aka ce kai.
Ba maganar sallama ba, maganar sallama ba. Ba maganar sallama ba.
Koyar annabi kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam
Yau za a yi ta ta ƙare. Na gaya maka ni ba kan wallasa ba ne.
Ka dai sallama.
Yawwa, ni ba kan wallasa ba ne.
Yi mana sallama mana.
Kin ga wannan shine azabi.
Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da kai. Kai ne azzalumin dama. Kuka je kaje kaɗa baki da azzalumin. Kuka zalunce kuka ci dukiyar marayu. Wallahi daga duniya Allah sai ya nuna muku zaluncin da kuka yi akan dukiyar marayu. Allah ya isa, wallahi Allah sai ya saka mana. Daga duniya sai kun kalli abun da kuka yi.
Kai kana da matsala. Ai na gaya maka cewa kaga irin wa'annan sana'o'in suna cikin sana'o'in da nake gudu kuma nake ta roƙon Allah, nake addu'a Allah ya kare ni daga su. Ya Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka bani da noma da Allah ka bani sana'a ta noma, Allah ka raba ni sana'a irin ta cin hakkin marayu.
Kai, amma gaskiya dai mutane suna da mummunar zato wallahi. Ni fa ba haka nake ba, gani da faran faran da san jama'a. Kuma wallahi abin da yasa kawai ina tunani ne ko wannan shi zai kare kima na da mutunci na a idon jama'a, ka gane? Ina neman kuma miji na gari wanda zai dan riƙa biya min bukatuna, ka gane?
Abin da za a yi shi ni zan je. Lala, idan kin sa sim din sai ki kira ni, amma kada ki kira ni da wayar da ba ni na siya ba.
Waye isa kira?
Yawwa.
Da wuri haka za a tafi?
Yawwa. To. To shikenan ko?
Ka fa dawo fa.
Ba sai na tambaye ki ko wane ne wannan ba, domin a baya bai isa kin kula shi ba, amma yanzu saboda yana da hannun miƙawa, ke kuma Allah ya hore miki hannun ansa, shi isa kika tsaya da shi.
Kai, wallahi tallahi maza kuna bani tsoro. Yanzu duk ina wa'annan daɗaɗan kalaman da kake zuba min a cikin kunne na. Au, duk ka watsar da su kenan? Shine ka ɗauko wa'annan munanan kalaman kana zuba min su a cikin kunne? Har da wani gori ko?
Ba wata magana gori face gaskiya. Ya za ki mayar da kanki kamar wani kanti? Kowa idan ya zo da kuɗinsa ya sai abin da yake so ya tafiyarsa. Haba da Allah Bintalo. Ya kamata ki haƙura da abin da nake miki. Kina gani fa na watsar da maganar karatuna. Na ci gaba da neman kuɗi ba dare ba rana domin na ga na aure ki.
Ni ce kanti? Wai dan ina kula ka ne shine zaka mallaka wa kanka ni sai ka ce wata hula? Wai ka manta cewa mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka?
Eh, gaskiya ne, shi isa kike buɗe bakinki. Ki rufe zuciyarki yanda mutum ba zai gane kina son shi ko ba ki son shi ba, ya tsinduma cikin kogin soyayyarki. Sai dai kawai ya ci gaba da yana ta nisa sai ya tadda ruwan barkono mai zafi.
Ni fa ansa kawai na baka dan ka san ba a faɗa min ban maida ba. Kuma kai ka yanke wa kanka ɗanyen hukunci dan ka gani tare da wani. Kaga, ni fa har yanzu ban gama tsinci tsakuwa a cikin ayata ba, ko baka gane ba?
Ke ban fahimce ki ba, me ke nufi?
Au, baka fahimce ni ba? To, har yanzu ni ina lalabe ne dan har yanzu ban tsinci wanda zan kasance tare da shi ba.
Ok, me zai hana ki buga fasta ki duk ki mammanna a cikin garin nan domin ki samu wanda zai daidai da ke, ko kuma alabashi ki tafi gidan mai dalilin aure ki kai tallan kanki? Ina gani a gidan mai dalilin aure ne za ki samu wanda zai yake da buƙata irin taki, idan ya auna ya ga kun yi daidai sai ya ɗauka.
Awo, yanzu na gane, so kake ka huce haushin kalaman da na faɗa maka ko? Kuma na yi na san gaskiya ce na faɗa. Wa ya faɗa maka ana wani tsayawa yanzu yin wani soyayya? Ai Tsunduma ake yi, idan ka dace ka ji daɗi, idan baka dace ba sai ka nemi wani shashin. Ka gani yanzu idan ban dace ba transfer zan yi.
Gaskiya ne, shi isa na ga ƙananan zawarawa nan irinki. Ashe duk irin wannan halin gare ki naki.
Lami, kar fa ka zurfafa akan waɗannan munanan kalaman, ba zai iya yiwa ni ce ɗin matarka ba. Dan ina ji a yaƙinin jikina zan iya zama matarka. Zai iya yiwa nan gaba kuma ka zama mai arzikin, ka gane? Ko dai ban jima a ɗakin naka ba idan an yi auren. Allah wallahi, Allah zai iya yin komai. Ba abin da Allah ba zai iya yi. Ka gane?
Allah ya shirye ki.
Ai, yawa Lami, sannu Lami. Talatu, haba Talatu, yanzu haka za ki dinga wuce ni, ko sannu ba za ki ce mun ba, ke ce sanadiyar faɗawa na cikin wannan hali ba Talatu.
Ba wani nan, kai ne dai kai sanadiyar faɗawa halin da ka tsinci kanka, kuma Allah ya tashi sakawa inda ka zalunta.
Ba wani nan, ba saurayinki ba ne da abokansa suka haɗu suka yashe taskar tasa tas. Jin baƙin cikin ya raba ki da shi ya aure ki?
Taskar da ya tara da dukiyar zalunci, ai shi ma ya san duk wani abin da aka tara da zalunci ba dawwamamme ba ne.
Ai, Talatu, ni fa mijinki ne fa, kike irin wannan magana.
Na ɗan wani lokaci ba? Kaga, ni fa yanzu lokaci nake jira da fara takaba.
Assalamu alaikum.
Sale! Sale nake gani?
Mai gida? Mai gida, yanzu yanzu kake kwance amma ka samu ƙarfin gwiwar da ka tashi?
Ai Sale na gani. Sale, ashe za ka dawo?
To mai gida, ai ka san ba zan ci amanar ka ba.
Yawwa!
Wallahi a daidai lokacin da muke ta ƙoƙarin mu shigo Najeriya ne aka rufe boda. To kuma muke ta bai su baki ganin sun ƙyale mun shigo, abin ya ci tura. To alhamdulillah dai an ci nasara tunda kuma muka yi ƙasashen makota, inda a can aka siyar da kayan.
An siyar kuɗin ne ana? Allah na gode ma. Sale ne. Sale ne. Ah, ashe zan ci gaba da duniya.
Mai gida, yanzu yanzu kana kwance amma ka samu ƙarfin gwiwar tashi?
Kuɗi na ne ya zo, dole in ji sauƙi.
Ikon Allah.
Dole ne. Zan ci gaba da duniya. Salele, kana da amana Salele.
Shi wannan tsohon yaushe ya so mu bara?
Wannan tsohon? Ni ma dai yau na fara ganin sa wurin nan. Yau ɗin nan.
Sale ya dawo.
Waye kuma Sale?
Na san kai ba za ka san shi ba. Dogo ne ya san shi. Shi ne babban yaron Audu manomi. Kuma yardajjen shi. Audu manomi ya ɗibi kuɗi mai tarin yawa ya ba Sale ya je ya shigo da shinkafa ta waje ya yi business da shi. Kuma tun da ya tafi bai dawo ba sai daren jiya. Ya dawo kuma ya dawo da dukiya mai tarin yawa. Abun yi shine za mu raba shi da dukiyar kamar yadda na yi alkawari. Audu manomi babu shi babu sake tara dukiya har abada. Duk abin da ya tara sai na raba shi da su, hatta abin da zai ci sai ya gagare shi.
To, yanzu ai babban matsalar ita ce, wannan sabon ɗan sandan da aka kawo wannan garin namu, sintiri yake dare da rana, yana ta neman yadda za a yi ya ramda mu ya kama mu. To ka gani ko?
To ai dogo, ba wai cikin dare za a yi aikin ba, rana tsaka za a yi. Rana tsaka za mu bi mu kwashi dukiyan, mu kai makabarta mu binne, sai ƙura ta lafa mu ɗibo dukiya mu dawo da su gida, mu ci gaba da amfani da dukiyar.
Ban fahimce ka ba, sarki.
Abin da zai faru, ni da kaina zan shiga gidan. Ni zan shiga gidan kuma zan kwaso dukiyar. Idan na kwaso dukiyar za mu zuba a cikin makara mu rufe da likafani. Za mu ɓadda kamanni, Za mu nemo 'yan rakiyan gawa za su raka mu. Za mu je za mu gaya musu cewa ɗan uwanmu ne ya mutu, kuma mun riga mun yi mishi wanka. Kaga kawai ana yin sallah shikenan, sai dai a je a binne dukiya. Kuma ƙarfe 2 na rana za mu yi wannan aikin.
Ai ranka ya daɗe. To me zai hana ba za a kai layar zana ba kawai a wuce wajen? Eh? Eh?
Komai ya tafi daidai.
Koya.
Ai doko, idan har zan yi amfani da layar zana in yi sata, to ban cika sarkin barayi ba.
Lafiya mugu sarki.
Ai da zaran kaji na yi amfani da layar zana, to bacin rana ce.
Sa'a ma sarki.
Gamji ɗan hakin da karamno sara da sassaƙa baiwa gamji komai. One by one zan same ku kuma zan maganin ku. Kai! Mai wadaran banza, mai wadaran wofi. To asirin ku ya tonu. Abin da ku binne na tone shi.
Ko kafiri ya san gawa.
Da abin da na kawo jiya ko anini bai bari ba, ya tattare su gaba ɗaya.
Na mutu na lalace.
Rama cuta ga macuci dai ibada ne, kuma ayyo in kai ne wata rana ba kai ba ne.
Na ji zuciyata ta buga.
Ai dole zuciyarka ta buga. Su sogiji ne suka sauka.
Ka tara kuɗi kana da mata. Kamar da na ƙasa can sama, kamar da na sama can ƙasa, ka shanya farar ka ka gama. In na fita babu mai hana ni, ba wanda zai yi magana. Ga sarki, sarkin barayi komai riba. Kan idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyali. Shi san bai da lokaci, a sha ya bata lokaci. Sarki, sarkin gida ba sarkin hanya. Ni dai mai san ta bani sai ya shirya. Dan ni ban gane yara kokan hanya. Ni dai ban gane babu sai na karɓa. Kansa a jibge dukiya ta falsa ba. Ga sarki, sarkin barayi komai riba. Kan idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyali. Shi san bai da lokaci, baya bata lokaci. Sarki, sarkin gida ba sarkin hanya. Mata, matan garin mu kun shaida adona. In za a ba ku zaɓi ni ne a ganina. In kun ƙi ni za ku so ni ko da farwanina. Idan kin ƙi a yau a gobe kya kawo tsaba. Ga sarki, sarkin barayi komai riba. Kan idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyali. Shi san bai da lokaci, baya